Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun da duk duniya muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sina wal hisab, ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Nufin salatu liqawmin ya'lam. Barka da wannan rana, barka da wannan rana mai tarin albarka, wacce ce daidai da Alhamis 3 ga watan Almuharram, hijira daga Makka zuwa Madina 1448, da fatan kowa ina cikin ƙoshin lafiya, daidai da 18 ga wata na shida 2026 miladiya ta haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna ci gaba da kawo karatuttuka akan abin da ya shafi sabuwar shekarar musulunci, sabuwar shekarar shamsu wato kamariya, ko ka ce shekarar musulunci, ko kuma ka ce shekarar wato kamariya, ko kuma ka ce shekarar wata. Wannan shekara ce ta wata. To abin da ke tafiya, muna da karatuttuka da dama. A yau za mu ji masu ɗabi'u, masu burjai, za mu yi aiki da burjai. Ina masu burjai na nari? To ku saurara ku ji, insha Allahu za ku ji irin abin da ya kamata kowa ya ringa yi a wannan shekara. Ina masu burjan hawa'i da turabi da ma'i? Duka kowa insha Allahu, in dai hali ya bamu dama, za mu kawo kowa mu gugutsura mai abin da zai karantawa a wannan shekara da izinin Allah. Da farko za mu fara da ainihin abin da ya shafi manziloli wannan watan nan zai shiga tun daga wato tun da kwana 2 ya wuce, daga yau za mu fara abin da ya yi ƙarshen wata da izinin Allah. A misali an ce 1 ga wata Talata ce, a wato 2 ga wata Jabha, 3 ga wata Harsan. To yau ɗin nan 3 ga wata Alhamis. To yau ɗin nan za a ce wata manzilar da wata yake ciki yau ita ce manzila ta Harsan. Manzila ta Harsan kuma ta shiga tun ƙarfe 2 na dare da ya wuce. Ƙarfe 2n dare da ya wuce manzila Harsan ta shiga. Yanzu biyan da muke muku muna cikin manzilar Harsan, ba za ta fita ba sai ƙarfe a ainihin wato ainihin ai ƙarfe 2 na wajen dare din a wajen yau din kenan za ta fice. Manzilar Harsan kenan, ita ce ta aiki ran Alhamis yau ɗin nan. Ma'ana ta fara aiki tun ran Laraba jiya da dare zuwa yau, ita ce take a ciki zuwa dare za ta wuce. Manzilar da ita ce manzilar Harsan kenan. Aha, wato ita ce manzila ta a wannan kenan. Sannan manzilar ga gobe, gobe ne 4 ga wata, gobe Juma'a, ranar Juma'a 4 ga wata. Manzilar da za ta yi aiki wato ita ce manzila ta Sarfa. Ita manzilar Sarfa za ta fara aiki a daren yau, daren Alhamis na yau za ta fara aiki. Ita ce ta gobe kenan, Juma'a 4 ga wata. In an tambaye ka gobe Juma'a wace manzila ce, za ka ce manzilar Sarfa. Za ta fara aiki tun ƙarfe 11 na dare yau da minti 50 zuwa wayewar gari. Dama mun gaya muku, idan ka ji an ce kaza za ta fara aiki daga lokaci kaza, ka ji an ce ta gaba za ta fara aiki lokaci kaza, to wannan ɗin za ta fara aiki daga wannan lokacin zuwa wannan lokacin. Misali a ce manzilolin guda biyu ne, a ce yau za ta fara aiki ƙarfe 10 na dare, ta gobe za ta fara aiki ƙarfe 11 na dare. To ka kaddara ta yau ɗin ta fara aiki tun ƙarfe 10 nan zuwa wannan 11 na gobe, tana karewa ta goben za ta kama ita ma, haka haka har zuwa ƙarshe, haka suke. Daga kun ji mun ce yau za ta fara aiki ƙarfe kaza, to kaga zuwa gobe daga tana karewa wannan za ta ɗora ta ci gaba. To ba tare da ɓata lokaci ba, a gobe manzilar a Sarfa ce take aiki, za ta fara aiki tun yau ƙarfe 11 da minti 50 na dare. Ranar Asabar 5 ga wata ita ce manzilar Iwa, za ta fara aiki tun gobe ƙarfe 10 na dare zuwa wayewar gari ran Asabar kenan. Ranar Lahadi ita ce Simaku, a 6 ga wata kenan. Manzila za ta fara aiki tun ranar Asabar ƙarfe 9 na dare da minti 10. Sannan sai manzila ta bakwai, a manzila ta bakwai, rana ta bakwai ita ce manzilar Gufuru, za ta fara aiki tun ƙarfe 8 da minti 50 na dare zuwa wayewar garin Litinin kenan. A sai ran Talata 8 ga watan Almuharram, manzilar Zabanan, wata zai shiga ciki tun ƙarfe 9 da minti 20 na dare zuwa wayewar garin Talata kenan. Ita ce za ta aiki ran Talata kenan. Sannan sai ranar Laraba 9 ga wata Almuharram, manzilar Ikilil, wata zai shiga cikin ta tun ƙarfe 10 na dare zuwa Laraba kenan, zuwa wayewar gari. Sannan sai 10 ga wata, rana irin ita kenan, manzilar Kalba ce take aiki wato a ƙarfe 11 da minti 40 na dare zuwa a ma'ana Laraba kenan zuwa Alhamis wayewar gari, haka lissafi yake. Sannan sai ranar Juma'a 11 ga watan Almuharram, manzilar Shaula ce take aiki ƙarfe 10 na dare Da minti 20 zuwa wayewar garin Juma'a kenan. Wato mafi yawancin kaga manzilolin daga daren suke fara sai su waye garin, daga daren suke fara sai su wayewa garin haka. Sannan sai ranar Asabar 12 ga watan Almuharram, manzilar Nu'aim ce za ta yi aiki ƙarfe 3 da minti 20 na dare zuwa wayewar garin Asabar kenan. Sannan sai ranar Lahadi, manzilar da za ta yi aiki ran Lahadi ita ce 14 ga wata kenan, manzilar Bulda za ta yi aiki tun ƙarfe 5 da minti 20 na asubahi zuwa wayewar garin ita wa kenan Lahadi ko ita ce kenan har dare. Sannan sai ranar Litinin a sha nawa ne muka ce? To Litinin dai, Litinin 14 ga wata, Litinin ne 14 ga wata ko? To 14 ga wata Litinin kenan, manzilar Sa'adu Zabiha, haka yake ko mun tsallake ne? To Lahadi muka ce 13 ga wata, manzilar Bulda ƙarfe 5 da minti 20 zuwa wayewar gari. Ranar Litinin 14 ga wata ita ce manzilar Sa'adu Zabiha, ƙarfe 7 da minti 20 na safe ita ranar take aikin zuwa dare zuwa wayewar gari. Kaga ita bata fara da dare ba, ta fara da safe ƙarfe 7 zuwa, ma'ana a ranar kenan, a ranar Litinin din kenan ta fara aiki zuwa dare zuwa wayewar gari. Sannan sai ainihin 15 ga wata, manzila Talata kenan, Sa'adu Bula'a, wata zai ga cikin ta ƙarfe 9:15 na safe zuwa yamma zuwa abin da ya sawwaka zuwa dare kenan. Sannan sai ranar Laraba, mamala da za ta yi aiki ita ce Sa'adu Sa'ud, za ta fara aiki tun ƙarfe 11 na dare zuwa wayewar gari. Sannan ranar Alhamis 17 ga watan Almuharram, wata zai ga cikin manzilar Sa'adu Uku Biya ƙarfe 12:30 na rana zuwa dare zuwa wayewar gari. Sannan sai ranar Juma'a 18 ga watan Almuharram, a wata zai ga cikin manzilar Faru Muqaddam ƙarfe 10:50 na rana na safe kenan zuwa dare zuwa wayewar gari. Sannan sai ranar Asabar 19 ga watan Almuharram, manzilar Far'u Mu'akkar, wata zai ga cikinta ƙarfe 2:45 na rana zuwa dare zuwa wayewar gari. Sannan sai ainihin ranar Lahadi 20 ga watan Almuharram, wata zai ga cikin manzilar Baɗin Hut ƙarfe 3:15 na rana zuwa yamma zuwa dare zuwa wayewar gari. Sai ranar ainihin a Talata, Lahadi, Litinin, sai ran Litinin 21 ga watan Almuharram, wata zai ga cikin manzilar Nuduha ƙarfe 3:05 na rana zuwa yamma zuwa wayewar gari. Sannan sai ranar 22 ga wata, Talata kenan, wata zai ga cikin Buɗayin ƙarfe 2:20 na rana zuwa yamma zuwa dare zuwa wayewar gari. Sai ranar Laraba 23 ga watan Almuharram, wata zai ga cikin manzilar Surayya ƙarfe 10, ƙarfe 1 na rana da minti 5 zuwa dare zuwa wayewar gari. Sai ranar Alhamis 24 ga watan Almuharram, wata zai ga cikin manzilar Ɗabaran ƙarfe 11 na safe zuwa dare zuwa wayewar gari. Ranar Juma'a 25 ga watan Almuharram, wata zai ga cikin manzilar Haƙa'a ƙarfe 8:30 na safe ran Juma'a ɗin kenan, ma'ana ƙarfe 8:30 na safe ran Juma'a ɗin kenan zuwa yamma zuwa dare zuwa gari. Ranar Asabar 26 ga wata, wata zai ga cikin manzilar Hana'a ƙarfe 5:40 na asubahi a ranar kenan zuwa yamma zuwa wayewar gari. Sannan sai ranar a ainihin 27 ga wata, a Lahadi kenan, zai ga cikin manzilar Zira'a ƙarfe 2:20 na dare da daddare kenan, a na rana kai, ehe, haka yake, na dare zuwa wayewar garin Lahadi kenan zuwa yamma haka. Ranar 28 ga wata shine ranar ainihin wata zai ga cikin manzilar Nasara ƙarfe 10:45 na dare zuwa wayewar garin Lahadi kenan zuwa yamma zuwa abin da ya sauka. Sannan sai ranar Litinin 29 ga watan Almuharram, wata zai ga cikin manzilar Ɗarfa ƙarfe 7:10 na dare zuwa wayewar garin Talata kenan zuwa abin da ya sawaka. To watan in ya cika 30, oh, ga nan dai, in ma bai cika ba dai. To wannan shine jadawalin manziloli da wata yake ciki. A baya mun faɗi manziloli na abin da ya shafi ruwan sama, na jalabi da dafa'i, wani na soyayya. Sai ka bi ka tsince su ka gani wace rana ce suka faɗa, wace rana ce aka faɗa. Manzilolin ba sa canza, kwanakin ne kawai suka canza. Idan a watan Zulhijja kaji manzilolin sun canza, to a wannan watan kaga wato ranakun kaga sun canza, amma manzilolin suna nan. In ka ji an ambaci manzilar soyayya ta ruwan sama, Tana nan, ka ɗauke ta inda muka faɗa duk, ka bi karatun baya wacce manzila ce, sai ka zo ka ɗauke su ga sanan ka riƙe su, in an yi ruwa ka tara kai abin da aka ce ka yi in Allah da. Sai abin da ya shafi shuka, ita ma manzilolin suna nan. Manzilolin shuka ka ɗauke su, manzilolin baya da muka faɗa zuwa abin da ya sauka gashi nan. To don haka wannan haka lissafi yake. Sai mu je abu na gaba, abin da ya shafi dafa'i da jalabi na wannan shekara ta musulunci. Kamar yadda muka faɗa, yau 3 ga watan Almuharram na shekarar musulunci. Akwai abubuwa da dama wanda in Allah ya yarda masu ɗabi'u, ma'ana masu burjai, mun ce hanyar fitar da burji guda biyu ce, babu ta uku. Ko dai a ɗauki date of birth ɗinka a buga a gani wace rana aka haife ka, ana duba manzilar burjin da rana take ciki, wannan shine burjinka zuwa abin da ya sawwaka, shine burjinka. Ba sai ka tsaya kana fitar da sunanka da sunan mahaifiyarka ba. In dai ka san wancan, to wancan ya fi wannan ƙarfi. In baka san wancan ba, to ba inda za ka yi, sai ka zo ka haɗa sunanka da sunan mahaifiyarka, ka ɗebe sha biyu biyu, kuma da ka tabbatar ka iya rubuta sunan, don wannan ya fi hatsari. In ka gane burjinka shikenan. Idan a ɗaya daga cikinsu ne, za mu fara daga burji na ma'i. Burjan ma'i, ina masu burjan ma'i? Ina mai burjin surɗanu? Ina mai burjin aƙarabu? Ina mai burjin hutu? To ku zo ku saurara ku ji, ga sadaka fi sabilillahi. Za mu faɗa muku abin da zai ƙare ku duniya da lahira da izinin Allah. Za mu gaya muku abin da duk buƙatarka a cikin wannan shekara, in Allah ya da buƙatarka za ta biya cikin yadda Allah, ba tare da ɓata lokaci ba, cikin yadda Allah, in Allah da. Saboda ka bi ɗabi'unka, ka bi abin da burjinka, an fitar da shi ta hanyar burjai. Da haka za mu fitar da sunayen Allah na mai ɗabi'ar ma'i, ma'ana na mai burjin ma'i, surɗanu, a ƙarabu da kuma hutu. Da farko idan ka ɗauki sunan Allah, Maliku, zai baka 90 daidai. In ka ɗauki sunan Allah Rahamanu, zai baka 798. Idan ka ɗauki sunan Allah Ganiyu, zai baka 1060 daidai. Wannan adadi in ka haɗa shi zai baka 1448. In ka haɗa wannan adadin da wannan da wannan da wannan, zai baka 1448. Wannan wurdi ya fi kyau ga mai ɗabi'an ma'i da mai burjin ma'i. Idan mai burjin ma'i ne kai, ɗaya daga cikin wayannan burjan, sai ka zo ka karanta wannan wurdin kullum kullum ake so ka karanta 1448 kullum kullum. In so samu ne ka fara shi ranar Juma'a ko ran Litinin. In so samu ne ka fara ran Juma'a ko ran Litinin, kuma a ringa sadaka da ruwa ko abin da ya shafi kwai ko kuma abin da ya shafi abin shafi ruwa ka ringa kaiwa masallaci, ko kuma abin da ya shafi sadaka da nono, irin wannan shine abin sadaka ka a wannan shekara. Mai burjin ma'i kenan, surɗanu, a ƙarabu da kuma hutu. Ya zo ya karanta ya Maliku, ya Rahamanu, ya Ganiyu, ya Maliku, ya Rahmanu, ya Ganiyu, 1448 kullum kullum kenan, kullum kullum haka ake buƙata, kullum kullum da izinin Allah. Wannan kenan. Sannan za mu je abu na gaba a kan masu ɗabi'u. Sai mu je karatu na gaba, shi kuma ina mai ɗabi'ar hawa'i, ina masu burjan hawa'i, ina mai burjin jauza'u, ina mai burjin a ainihin mizanu, ina mai burjin dalwu? Kuma ku zo ga sadaka kyauta fi sabilillahi, ga sadaka kyauta abin da zai amfane ku a wannan shekara da izinin Allah. Duk bukatunka ka ringa ɗaukar wannan lazumin kana yi cikin ƙudurar Allah da irada. In Allah da za a samu nasara. Wanne sunayen Allah ne? Idan ka haɗa alhamdulillah rabbil alamin, sai ka ar-rahman rahim, sai sunan Allah wasi'u, sai sunan Allah Aliyu. Alhamdulillah rabbil alamin tana da adadi 282. Ar-rahman rahim tana da adadi 619. Sunan Allah wasi'u Ina da adadin ainihin a 137. Sannan sai sunan Allah Aliyu yana da adadi 110. Shi ma in ka haɗa 282, ka haɗa 629, 619, ka haɗa 137, 110, zai baka 1448. Wannan shine shi ma adadin wannan shekara. Mai wannan burji, masu burjan hawa'i su ake magana. Za a ringa sadaka da abin da ya shafi kuɗi, za a ringa sadaka da su, ko tufafi, ko 'ya'yan dabino, ko kuma kai wani abu haka dai, a haka yake abin da yake yawo, ko tufafi, ko 'ya'yan dabino, ko kuma 'ya'yan furut ɗin nan, ko kuma a haka dai da haka, duk wannan haka zai ringa magana. Ko kuma ka sadaka da yanka, ka ringa yin abin yanka. Me za a ringa karantawa? Su kuma zai fi kyau su fara ranar Laraba, ɗaya kenan, ko kuma su fara ranar wa? Ranar Asabar ma za ta iya yiwuwa tunda akwai dalu. A fara ranar Laraba shi ma, ko Juma'a, ko kuma Asabar, ɗaya daga cikin wa'annan. Zai ringa zo, mai wannan burji zai karanta alhamdulillah rabbil alamin, arrahman rahim, ya wasi'u, ya Aliyu, 1448 kullum kullum ta Allah. Akan me? Akan biyan bukatun rayuwarsa. Da izinin Allah za a samu taimakon Allah in dai ana karanta wannan adadi da izinin Allah. Wannan kenan, wannan kenan. Sannan sai mu je gaba akan masu ɗabi'ar turabi. Ina masu burjan turabi? Ina masu burjan a turabi? Ina mai burjin sauru? Ina mai burjin sumbula? Ina mai burjin jadayu? Kuma ku zo ga garaɓasa kyauta fi sabilillahi. Ku zo ku ji abin da zai amfane ku duniyar ku a wannan shekara da izinin Allah. Ku zo ku ji abin da zai ƙara kusanci da Allah a gare ku cikin yadda Allah, in Allah yadda. Mai wannan burji, idan ka ɗauki sunan Allah Matinu, ka ɗauki sunan Allah ainihin Shakuru, Shakuru, ka ɗauki sunan Allah Tawwabu, ka ɗauki sunan Allah Ahadu, Ahadu zai baka 13, Tawwabu zai baka 409, sannan sai Shakuru zai baka 526, sannan sunan Allah Matinu zai baka 500 daidai. Shi kuma in ka haɗa wani adadin 500, 526, 409, 113, in ka haɗa zai baka 1448. Wannan adadi zai fi kyau da mai burjin turabi, sauru, sumbula da kuma jadayu. In Allah da in dai akan bukatu ne da kullum, to ka daure ga abin da za ka karantawa. Shi ma karantawa ne, ko a karanta karatun ma ya fi dai a ringa karantawa kullum kullum, a ringa karanta, ko ka sa a rubuta maka, wannan duk ba matsala ba ne, amma karantawa ya fi. Kai kuma ranar da ya kamata ka fara, kai ma ran Juma'a, tunda sauru yana ɗauke da ranar Juma'a, ko kuma ranar Asabar, jadayu kenan, ko kuma ainihin a ranar Laraba, shi ma zai kasance haka. Duk da ka fara kai ma zai iya kasancewa cikin yadda Allah. Abin da za a karanta: ya Matinu, ya Shakuru, ya Tawwabu, ya Ahadu, ya Matinu, ya Shakuru, ya Tawwabu, ya Ahadu. Kowanne, ko dai ka ɗauki duk ɗaya ka karanta shi wannan adadin 1448, ko kuma ka karanta su duka a haka kullum kullum ta Allah. In Allah ya yarda, ka dinga sadaka da abin da ya shafi hatsi wannan ba a dafa ba, hatsi wannan ba a dafa ba, hatsi wanda ba a dafa ba, dawa, masara, shinkafa, alkama, gero, hatsin da ba a dafa ba, ɗanyen abinci kenan, shi za ka ringa sadaka da shi da izinin Allah. Kai ma za ka samu biyan bukatu a cikin yadda Allah, in Allah yarda. Wannan kenan. Sannan sai mu je gaba a shi kuma akan masu burjai, saura burjin nari. Ina masu burjan nari? Ina masu burjan nari? Ina mai burjin himlu? Sarki kenan, sarki, sarki kenan mai sarauta. Ina mai burjin asadu? Shi ma sarki ne mai sarauta. Sannan ina mai burjin oga? Shine ƙausu kenan. To yau ga wasu garaɓasosi su ma da yadda Allah. Idan mai burjin ƙausu, idan ka ɗauki sunan Allah Allahu, in ka rubuta Allahu Samadu, Allah abin nufi da buƙata, sai ka ɗauki sunan Allah Mu'izzu, Allah mabuwayi kenan. Sai ka ɗauki sunan Allah Muguni, sunan Allah Muguni, Sunan Allah Muguni zai baka 1,100. Sunan Allah Mu'izzu zai baka 117. Allahu Samad in ka haɗa adadin sa zai baka 231. In ka haɗa adadin 231, 117, 1,100 zai baka 1448. Wannan sunan Allah mai garaɓasa kenan, amma ga mai burjin nari, Himlu, Ƙausu da kuma Asadu. Wannan shine sunan Allah da za su karantawa, za su ringa sadaka su ma da abincin da aka dafa a wannan shekara kenan. Ba wai kullum kullum ba, duk lokacin da Allah baka dama za ka ringa sadaka da abincin da aka dafa. Me za ka karanta? Sai karanta Allahu Samad ya Mu'izu ya Muguni, Allahu Samad ya Mu'izu ya Muguni, Allahu Samad ya Mu'izu ya Muguni. Wannan ismul jalala kenan. Wannan ismi ne wannan yake ɗauke da kun kunu cikin yadda Allah. Duk sunan da yake akwai Allahu a ciki, to ba ma a magana. Tsaba sunan Allah Allahu ko ɗigo ɗaya babu a ciki. Kai ka san wannan babban babban suna ne, ko ɗigo ɗaya babu a ciki. To wannan babban babban kadari ne da shi da izinin Allah. Za a ringa sadaka da abin da ya shafi wuta. Shi kuma za a iya fara ran Talata kullum kullum a karantawa, ko kuma a fara shi ranar wace, ranar Lahadi shi ma, ko kuma a fara shi ranar Alhamis. Wannan duka zai dace da izinin Allah, mutum ya ɗauka da karan har shekara ta wuce. Wannan babban sirri aka bayar, amma ga mai ɗabi'ar da mai burjin nari. Mun gaya muku hanyar fitar da burji, ko dai date of birth, ko kuma da sunanka, sunan mafiyarka, ka irga gani, cire 12, abin da ya baka haka da izinin Allah. Wannan babban sirri ne jama'a, a riƙe shi, a riƙe shi, a riƙe shi da izinin Allah. Wannan kenan. Sannan kuma akwai wani sunan Allah kuma, shi kuma sunan Allah a kowa zai iya karanta shi kuma wannan, wancan da wancan nawa da wannan kuma kowa zai iya karantawa. Shi kuma adadin shekara ake karantawa. Idan ka ɗauki haka, ka ɗauki 1448, wannan yana ɗaukar Allahu, wannan yana ɗaukar ainihin Tawwabu, wannan yana ɗaukar Mujibu, wannan yana ɗaukar Hakimu. To aka ce shi wannan babba ne, yana da wahala. Ana so shi ma in buƙata ta taso sai a ringa karanta ko kwana 11. Me za a karanta? A karanta ya Allahu 5,000 haƙuri 5,331. Tawwabu a karanta 2,164. Mujibu a karanta 2,124. Hakimu a karanta 4,128. Wai sunan Allah ake so a karanta in akwai wata buƙata. Wannan kuma kowa zai iya. In ma kai malami ne mai addu'a, to zaka iya karanta mutum wannan akan bukatunsa. Ka zo ka karanta ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu 5,331. Sai ka zo karanta ya Tawwabu, ya Tawwabu 2,124 da 64. Sai zo karanta ya Mujibu, ya Mujibu 2,124. Sai ya karanta ya Hakimu, ya Hakimu 4,128. Wannan akan biyan buƙata. Wannan kuma sai ka sadaka da abin da Allah ya hore. Wannan in dai aka yi wannan, aka ɗauki kwana 11 akan wata bukatu ta wani ko ta wani, in Allah da za a samu biyan buƙata cikin yadda Allah, insha Allahu. Wannan kenan. Za mu ci gaba a sati mai zuwa akan wasu abubuwan masu mahimmanci insha Allahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.